الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. باي. السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Laraba wanda ya dace da 25 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1424 bayan hijirar manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 19 kenan, 19 ga watan 11 shekara ta 2003 miladiya. Jiya idan ba manta ba mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 92, duk da cewa malam ya ja baki har zuwa ta 93, amma a tafsiri mun tsaya ta 92 cikin wannan sura mai albarka, suratul Nisa. Yau kenan za mu fara daga farkon ta 93. Kafin haka wani ya rubuto takarda ya ce ka yi mana bayanin mayar da sallama, ka ce lokacin da mai sallama ya ce da kai assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wajen ba da ansa zaka ce wa alaikum. Ni kuma na gani a wani wuri cewa kalmar wa alaikum ana mayar da ita ne ga yayin da Bayahude ya yi maka sallama, to shine sai ka ce wa alaikum. Ba haka ba ne, ina jin ka fahimci ba daidai ba. Ka fahimci ba daidai ba. Abin da yake daidai shine abin da na faɗa. Don manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama na zaune wata rana sai wani sahabi ya zo ya sallama, assalamu alaikum. Sai manzon Allah ce wa alaikum assalam wa rahmatullah. Sai ya zauna, sai manzon Allah ce yana da lada 10. Sai kuma wani ya shigo ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Manzo Allah ce wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai mutumin ya zauna, sai manzo Allah ce yana da lada 20. Sai kuma wani shigo assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai manzo Allah ce wa alaikum. Sai ya zauna, sai manzo Allah ce yana da lada 30. Yace eh manzo Allah na ji na da lada 30, amma kuma ka rage mun wajen abin da ka faɗa wa saura. Wancan ka ce wa alaikum assalam wa rahmatullah, wannan ka ce wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, ni kuma ka ce wa alaikum. Duk da na fi su yawan lada, amma sun fi ni adadin kalmomi da suka samu na gaisuwa daga wajenka. Kun fahimta? Sai manzo Allah ce to ai baka rage mun abin da ya kamata in ƙara wani abu kai. Da haka yayin da nace wa alaikum ina nufin daidai abin da ka faɗa mun na kalmomi kai ma su tabbata a gare ka. Amma wancan hadisi wato na wani Bayahude ko munafikai da suke zuwa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam sai su gayar da shi ba suna nufin sallama ba. Kalmar assalamu alaikum sai su haɗiye lam alif ɗin da ke ciki sai su ce assalamu alaikum, wato da saurin baki suna nufin zagi, wanda lafazin assam yana nufin mutuwa a madadin assalam. Sai manzo Allah ce wa alaika. Kaga wa alaika ma'ana mummunar addu'a da kai mun ta koma kan haka manzo Allah ke nufi. Kaga ya sha bamban da wannan. Ina fata mun fahimta. Wannan kuma yake cewa menene hukuncin wanda aka yi masa sallama amma sai yake ansawa, ko dai saboda girman kai ko dan saboda wani dalili? Kai baka yi hasara ba kai da kai sallama. Yayin da kai wa mutum sallama idan ya amsa kana da lada, yana da lada. Idan yake amsawa waɗanda suka fi daraja da mutunci sun amsa maka, su ne mala'ikun rahama. Na hakar ka da akwai wanda za a yi wa gaisuwa assalamu alaikum yake amsawa saboda shi ba dama ne, yana jijji da kai. Akwai kuma wanda za a gaishe shi kila saboda wani bambanci na manufa ko na aqida, yana ganin shi bai yarda da imanin ka ba, irin kuɗin sun sallama ba a amsa mu, da haka sai ya ki ansawa. Kaga wannan kuma jahilci ne yake kawo haka, ko ba haka ba? Da haka dai idan ka masa sallama in ya amsa kai da shi kun yi tarayya cikin lada, in ya ki amsawa kuwa to wannan shine ya hasara, kai kam baka yi hasara ba, sannan mala'ikun rahama kuma sun amsa maka, kamar yadda hadisi ya nuna. Tambaya ta ƙarshe yake cewa na yadda cewa salatul Ibrahimiyya ko shakka babu shine mafi fifi cikin salatai, to amma menene laifin ita salatul fati ko dukkan waɗansu salatai da za a yi amfani da su matuƙar a cikin su akwai kalmomin da ba su ci karo da shari'a ba? Laifin da ke cikin salatul fati waɗanda suka kawo su sun ce tafi Qur'ani ba ma sosai ba har so 6,000, to wannan shine laifi. Sannan laifin da ke cikin salatul fati waɗanda suke yin ta suna fifita ta akan salatul Ibrahimiyya.
Kako salatin Ibrahimiyya ta fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu wata kalma da wani dan adam zai faɗa ta kai tsada ko darajar kalmar da ta fito daga bakin manzon Allah. Ina fata an fahimta. Wannan shine dalili. Da haka salatul fatihi bid'a ce, ba salatin annabi ba ne ba. Salatul Ibrahimiyya shine salatin annabi. Duba cikin aya da Allah ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Duba dukkan wani tafsiri mai tsari wanda yake tafiya wajen fassara Qur'ani da hadisi. Dauki misali Ibn Kathir ƙarƙashin wannan aya cikin suratul Ahzab. Ibn Kathir yau ya bar duniya shekaru 700 ko 800 ko na amma makamancin haka. Ba wai na jiya ba ne ko shekaran jiya. Karkashin wannan aya ya kawo dukkan hadisan da suke magana akan yadda sahabbai duk da iya larabci amma ba su fara yin salati ba sai da suka je suka ce annabi yaya za mu maka salati. Ba wai dan ba sa jin larabci ba, saboda kalmomin da za a yi amfani da su ta fuskar salati kalmomi ne waɗanda suke tauqifiyya. Abinda ake nufi tauqifiyya dole a ji su daga bakin manzon Allah. Duk iya larabcinka da sarfinka da balagarka ba za ka kirkiro ka tsara waɗansu kalmomi da suka kai tsadar kalmomin da suke bubbugowa daga bakin manzon Allah ba. Saboda kaga nan gurin sayyidina Abubakar ya iya larabci, Aliyu ya iya larabci, Abdullahi dan Abbas, Abdullahi dan Mas'ud duk sun iya larabci, Ka'ab ibn Ujra duk sun iya larabci, amma suka je suka ce mun san yadda ake maka sallama shine assalamu alayka ya rasulullah ko assalamu alaikum ko assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatul, amma ya za mu maka salati? Sai manzo Allah ya ce qulu, kaga umarni ne ga abin da za ku ci, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Manzo Allah ce qulu, ku ce kaza. Na rantse da Allah duk wanda yayi wannan yayi salatin da annabi ya koyar da bakinsa. Na rantse da Allah wallahi duk wanda ya salatul fati bai yi salatin da annabi ya koyar da bakinsa. Wanda kuma ya ce yayi shi ma ya rantsi da Allah ya ce annabi ya koyar da salatul fati, in ya rantsi da Allah ya ce annabi ya koyar da salatul fati. Ni na rantsi da Allah manzo Allah bai koyar da salatul fati ba, waɗansu da suka kirkiro ta suka kawo. Na rantsi da Allah manzo Allah ya koyar da salatul Ibrahimiyya, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Kuma shi mai Ismawi ya sani, shi mai Izziya ya sani, shi mai Risala ya sani, shi mai Muktasar ya sani. Duk waɗannan ba su san salatul fati ba dan ba su kawo su. Ko da magana. Sai mu ci gaba kenan. Mun tsaya a ƙarshen aya ta 92, za mu tashi farkon aya ta 93. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما.
Ubangiji ce wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan, dukkan wanda ya kashe mummuni muta'ammidan da ganganci, fa jazaa'u jahannamu khalidan fiha, sakamakon sa wutar jahannama yana mai dawwama a cikin ta. Wa ghadiba Allahu alaihi, bugu da kari Ubangiji ta'ala yayi fushi da shi, wa la'anahu, sannan ya la'ance shi, wa adda lahu azaban azima, kuma Ubangiji yayi masa tanadin azaban azima, azaba wadda take mai girma. Wannan shine sakamako da Ubangiji ta'ala yayi tanadi ga dukkan wanda ya kashe mummuni bisa ganganci. Yana daga cikin kashe mummuni bisa ganganci ka ɗauki abin da yake ka san a al'adance zai yi kisa, ka dake shi da shi ko ka harbe shi da shi ko ka soke shi da shi. Takobi na kisa. Idan ka ɗaga ta ka sari mutum da yake ya mutu, wannan kisan ganganci kenan. Haka sanda, idan mutum ya san makasa akwai inda zai daka ta yi kisa. Da haka lokacin da ka ɗauki sanda ka daki mutum da ita a wurin da yake makasa ne ya faɗi ya mutu, sunan su kayi kisan ganganci. Haka idan ka bi shi da mota da gangan ka kaɗe, haka kuma idan ka harba masa bindiga, haka in ka soke shi da ƙaho ko ka soke shi da mashi ko kibiya mai dafi, ko waɗannan al'adance suna yin kisa. Haka kuma idan ka bi shi da mashin ka rugo a guje ka nuface shi da gangan har ka je ka kaɗe shi ya faɗi ya mutu da ganganci, duk sunan su kisan ganganci.
Zai iya shiga cikin wannan ma'ana direban da ya ɗauki mota ya cika ta da mutane bayan ya san babu birki, kuma ya rinka gudu gudun da ba za ta sarrafu ba. Lokacin da aka faɗi idan ya kasance waɗansu sun mutu ya yi kisan ganganci ne. Dan me yasa bai gyara birkinsa ba? Zai iya shiga cikin wannan ma'ana dukkan direban da ya san motarsa babu ruwan birki irin hydraulic ɗin nan, amma sai direbobi dan maku da rashin son kashe kuɗi sai su jika omo sai su zuba a madadin su sai wannan ruwa na birki din fa naira 130 ko 200 ko 150, sun gwammace gara su kaɗa omo na naira 20 su sa a ciki. Idan kayan magana sai Allah ya kiyaye, sai ya dan faro mota sai taka birki ko babu birki, sai kuma a faɗi sai a ce Allah ne kawai. Wallahi tallahi wannan ganganci ne. Dan al'adanci ka san wannan zai iya yin kisa. Mota ba birki za ta iya yin kisa, mashin ba birki kuki gyarawa da inganci za su zai iya yin kisa. Inda a ce ana aiwatar da shari'ar musulunci, direbobi da ba za su riƙe yin wannan abin da dalili. To amma saboda babu wata doka da take kare su, ga ƴan road safety, ga VIO, ga wane ne, ga wane ne, amma dai har yanzu ga mota babu danja, har yanzu mota ba birki, har yanzu mashin ba birki, babu hon, ba komai. Illa iyaka idan an tsare ka akan hanya akwai yadda ake a fahimci juna tsakaninka da wanda suka tsare ka, ko da ka kare doka shi kenan ba tare da an yi komai ba. Sannan kuma su na ƙasan da suke yi na saman sun san ana yi kuma sun ki ɗaukar matakin da za a gyara. Da haka ake asarar rayuka masu ɗimbin yawa a kan hanyoyin da kan titunan. Da wuya ka samu wata hanya da ta kilomita 100 ko 150 ba tare da kaga gawar mota a titi ba, ba tare da kaga wancan ya buga wancan, wancan ya kaɗe wancan, wancan ya yi karo da wancan, wancan wajen overtaking an niƙe mutane. Yadda ka san rayukan ma ba na mutane ba ne, na kiyashi. Saboda ba manyan mutane ne ake kaɗewa ko suke mutuwa ba, talakawa ne marasa galihu. Yasa har yanzu an ki ƙarfafa dokokin. Ga ma'aikatan abin da kawai suke so a ba su haƙƙi na aiki, a ba su kayan aiki, a ba su horo na aiki, a ba su duk abin da ya kamata su samu dan aiki ya tafi daidai. To amma kuma wannan ya tafi, yasa sai ake asarar rayuka. To amma kai a matsayinka na mummuni ya kamata ka san cewa kisa ɗin nan ga aya ta 93 cikin suratul nisa'i ta yi bayani a kai. Ko da doka ba ta tsaya ta hana ka kai kisa ba, ya kamata ayan nan ta alqur'ani ta hana ka yin kisa. Dan an ce fa jazaohu jahannamu khalidan fiha, sakamakon mutum wutar jahannama zai dawwama a cikin ta. Wa ghadiba Allahu alaihi wa la'ana wa addalahu azaban azima. Allah yayi fushi da shi, ya la'ance, ya kuma tanadan masa azaba wanda take da girma. Hadisi ya tabbata wanda Imam Ibn Majah ya ruwaito daga Al-Bara ibn Azib, Allah ya kare da gare shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce la zawalu dunya ahwanu ala Allah min qatl mu'minin bi ghairi haqq. Duniya da abin da ke cikin ta ayi hasara ta gaba ɗaya da zanto babu, shi yafi sauƙi a wurin Ubangiji sama da kashe mummuni ba tare da ya laifin kisa. Mummuni ɗaya. Duniya a tafi ta dukkan ma'adanai da ke cikin ta, da masana'antu da kamfanoni da kayan alat gaba ɗaya ya kasance babu su, ruwan sama ya haɗiɗe su ko gobarar daji ta zo ta lankwame su, ya fi sauƙi a wurin Ubangiji sama da kashe ran mummuni ba tare da ya laifin kisa. Kaga aikin ba ƙarami ba ne ba. Wato musibu da dama da muke samun kanmu a ciki, ko shakka babu faruwar kisa ba sai ba gindi yana ɗaya daga cikin. To wannan aya ita ce kenan ta yi magana akan nau'in kisa na biyu. Kisa na farko mun karanta jiya shine kisa bisa kuskure. Wa man qatala mu'mina kana lil mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a wa man qatala mu'minan khata'an fa tahriru raqabatin mu'mina. Kisa na biyu shine wato kisa na ganganci. Wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajza'uhu jahannamu khalidan fiha. Jiya mun yi bayanin cewa wanda ya kashe mutum mummuni bisa ga kuskure ba da niyya ba, abu guda biyu ne. Abu na farko shine wato ainihin zai yi kafara ta hanyar yantar da bawa mummuni. Idan bai samu wannan ba, yi azumi na wata biyu a jere. In ba wannan abin da ya shafi haƙƙin Allah kenan. Amma abin da ya shafi haƙƙin ƴan uwan wanda aka kashe, to mutum zai biya diya. Amma idan sun ce sun yafe shi kenan, diya ta faɗa kansa. Ko muka yi bayanin cewa idan ƴan uwansa musulmi ne za ka biya diya, idan ƴan uwansa kafirai ne na amana haka dai za ka biya diya a basu. Amma idan ƴan uwansa kafirai ne waɗanda suke yaƙar mu fa, ba za a biya diya ba, dan kar a ba su abin da yake ita kawwa bihi fi muharabati, kar a ba su abin da ya takawwa na bihi fi muharabatina, za su samu ƙarfin yaƙar mu da shi, da haka ba za a biya musu diya. Sai ko muka yi bayanin cewa idan wanda aka kashe din fa ka kaɗe mutum da mota ya mutu bisa kuskure ba da niyya ba, sai ya zanto ba musulmi ba ne ba, kirista ne ko bai yahude, Za a biya diya ko ba za a biya diya ba? Muka ce Ibn Kasir yayi maganganu guda nawa? Guda uku. Magana ta farko za a biya diya daidai da ta musulmi. Magana ta biyu za a biya rabin diyar musulmi. Magana ta uku za a biya 1/3 diyar musulmi, sulusun diyar musulmi. Ba tare da yayi tarjihi da ya ƙyale magana akan haka. Wato inda karatu yake da daɗi shine a abin da na leko daga jiya zuwa yau sai ga hadisi ƙarara cikin sunan na Abu Dawud kuma sahihi. Manzo Allah ce dukkan wanda ya kashe wanda yake kafiri na amana to zai biya diya ta rabin diyar musulmi. Kenan kaga wannan hadisi ya riga raba musu. Ba maganan 2/3 diya ko 1/3 diya ko daidai wa daidai da diyar musulmi, za a biya mai rabin diyar musulmi. Faɗi kanka gaɗi, hadisi ne ingantacce cikin sunan na Abu Dawud. Kaga wannan hadisi ya raba mana. Ina fata an fahimta. To wannan kisa kenan wanda aka yi shi bisa ga kuskure. To sai kisa wanda yake na ganganci. Allah ya yi maganar sakamakon a lahira. To amma a duniya idan mutum ya kisa na ganganci menene abin da za a yi masa? Suratul Baqara ta yi bayani tun ba da makaranta. Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaykumul qisasu fil qatl al-hurru bil hurri wal 'abdu bil 'abdi wal unsa bil unsa faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'ruf wa ada'un ilayhi bi ihsan ذلك تخفيف من ربكم ورحمة فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون. Wannan aya sai ta wajabta kisasi. Duk wanda ya kashe wani da ganganci hukuncin da ke kansa shine kisasi, wato shi ma sai a kama shi sai a kashe. To amma za a kama shi a kashe shi ne yayin da ya kasance dangin wanda aka kashe din sun nemi haka, waɗanda ake kira auliya'ud dami kenan, ƴan uwansa magadan wanda sa iya cin gadan, ya'ya, kanne, yayye, iyaye ne, kakanni ne, suka nemi cewa lallai muna neman jinin ɗan uwanmu, sai kotun musulunci ta kama wancan ɗin da ya kisa sai ta kashe. Wannan in sun yi ittifaki su duka kenan. Idan ko waɗansu daga cikin su suka ce a'a mu dai muna ganin a ba mu diya, waɗansu suka ce mu ba mu yarda ba sai an kashe shi ba diya muke so ba, to sai ya biya diya tunda sun yi saɓani. Idan a cikin su akwai yaron da bai balaga ba, akwai mara hankali yana cikin fama na hauka, to a nan gurin sauran da suke rayayyu baligai masu hankali su kaɗai ba za su iya sa a yi kisa har sai an jira wancan yaron ya balaga a tambaye shi me zai ra'ayinka, kisa kake da buƙatar a yi ko kuma a baku diya. Idan yaron nan shi kaɗai ce a'a diya nake, to dole sauran su da diya za a yi. Idan ya ce kisa ya yi ittifaki da sauran. Idan mahaukacin can da ya warke, bayan ya warke ya farga aka ce ga wanda ya kashe babanku, duk sauran danginka sun yarda aka kashe shi, dama kai kaɗai ake so ka samu lafiya, gashi ka samu lafiya alhamdulillah, me ra'ayinka? Ya ni na ganin ba sai an kashe shi ba, ba mu diya. To sai a ba su diya. To sai a sai an kashe shi, sai an kashe. Ina fata an fahimta. Wato a cikin babin tabbatar da kisasi, idza ta'addada awliya'u sahibi dami ko awliya'u dami, adadin su ya zanto 1 2 3 4 5, kullum al'adadul akal yaqdi ala al'adadul akthar. Yan kaɗan ɗin su suke da cewa ba mafiya yawa ba. Ma'ana inda za su zanto su 100 ne, 99 duk su ce sai an kashe shi, na cikon 100 ce a'a ni ba na son kisa, ni so nake a biya diya, ya ce to a biya diya ɗin. Kaga wannan ke nuna manufar musulunci shine kashe mutane ko kuma rayar da su. Rayar da su shine manufa ta addinin musulunci. Ko a wannan ma ya kamata mu gane wannan. Wato kenan dai idan mutum ya yi kisa da ganganci, hukuncin sa shine idan ƴan uwan wanda aka kashe suka ce a kashe shi, sai a kama shi a kashe. Idan ko suka ce a kar a kashe shi, ko su duka ko wani adadi daga cikin su, to kaga sai ya biya diya. Shine faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'ruf wa ada'un ilayhi bi ihsan zalika tasfifun min rabbikum wa rahma faman i'tada ba'da zalika falahu azabun alim. Wanda duk aka yafi masa wani abu na jinin dan uwansa, to su wanda suka yafi sun fattiba'un bil ma'ruf sai su bi shi a sannu dan ya ba da diya, wa ada'un ilayhi bi ihsan, shi kuma ya bayar da diya ɗin nan ba tare da ya riga ya yi latti. Zalika tasfifun min rabbikum wa rahma, wannan sauƙi ne Allah ya kawo muku, sannan rahama ce daga gare shi. Ina fata mun fahimta. Kada dangi su ce tunda sun yafe kisa to ka kawo mana diya yanzu yanzu nan, a su bi shi a hankali. Kada shi kuma ya ga tunda an yafe masa sai yayi taurin bashi wajen biyan diya, shi ma bai kyauta ba. Fattiba'un bil ma'ruf, wannan da dangin biki wanda za a biya diya. Wa da'un ilayhi bi hisan, da mai kisa ake wanda shi kuma zai zo biya diya. Kaga kowanne sai aka umarce shi da abin da ya dace.
Fattiba'un bil ma'ruf wa ada'un ilayhi bi ihsan. Musulunci mutum yayi laifi ma an ce ai masa ma'ruf, saboda akwai ukuwa da imani a tsakanin min akhihi shay'un wa man ufiya lahu min akhihi shay'un. To wannan su ne nau'ikan kisa guda biyu. Kisa na uku shine kisa da ake kira shibhul amdi, wanda shi yayi kama da ganganci amma ba ganganci ba ne. Limaman fiqh guda uku sun yarda da shi, wato al-Imam Abu Hanifa da Imam Shafi'i da al-Imam Ahmad bin Hanbal. Imam Malik shi bai yarda cewa ko wani shibhul amdi, ko dai al-amdu ko kuma al-khata'u kadai. Yace abin da aya ta nuna shi, wa man qatala mu'minan khata'an, sai kuma man yaqtala mu'minan muta'ammidan, ba kawo wani abu a tsakiya ba. Wa laysa alaykum junahun fima akhta'tum bihi, da yake nan, walakin ma ta'ammadat qulubukum bi kenan. Daga al-khata'u sai al-amdu, ba kawo wani abu na uku. Ina fata mun fahimta. To kaga ko shakka babu wannan istinbat ne Imam Malik yana da ƙarfi idan an bi zahirin ayoyin, amma kuma kash akwai hadisi karara da manzon Allah ya nuna akwai shibhul amdi. Kaga idan hadisi ya zo magana kan shine ka yi amfani da makamin da baya kisa, ka daki mutum da shi ba da nufin kisa ba, makamin baya kisa, kuma ka nuface shi ka dake shi ba da nufin kisa ba a cikin zuciyarka, bisa ga tsautsayi sai ya mutu. Mari, kaga mari baya kisa, amma ka mari mutum sai ya faɗi mutu. Duka da bulala baya kisa, sai ka dake shi, ka zane, ka buge shi da bulala sai ya faɗi mutu. To kaga a nan gurin yayi kama da kisa saboda ka nufaci duka, amma ya wato yayi kama da ganganci kenan, yayi kama da kuskure dan a zuciyarka ba kisa ka nufata. Ina fata an fahimta. Ha kuma idan ka ɗauki mutum ka jefe shi da wani dutse ko da wata tsakuwa ko ka jefe shi da biro haka, biro baya kisa dan ka jefe mutum, wata tsakuwa karama ba ta kisa dan ka jefe mutum, sai ya faɗi ya mutu. To ga ka'ida wannan shine shibhul amdi. To abin da manzon Allah ya nuna, diya za a biya dangin wanda ita wannan diya sai ta zanto mughallaza. Idan ya kasance diya ta kuskure ta zanto babu taglizi a cikinta, babu tsanantawa a cikinta, wannan sai ta zanto akwai tsanantawa. Domin diya wadda take ta kuskure kaga za ka biya raƙuma 100 ne. Ina fata an fahimta. Raƙuman nan 100 wato guda 20 zanto jaza'a yan shekara biyar biyar kenan, guda 20 zanto hiqqa yan shekara huɗu kenan, guda 20 zanto bintu Masar, banatu Masar, guda 20 banatu labun, sannan tukon na biyar wata 20 ɗin ta biyar wanda su ne za su haɗa maka 100 su zanto wato Ibnu labun. To kaga waɗannan nau'ika ne na dabbobi wanda kotun musulunci za ta fayyace maka. Ina fata an fahimta. Wato da abin da ya shafi rabon gado da abin da ya shafi diya, yawanci ni a fahimta ta ta karantarwa kullum nakan bayar da su a jumlace, saboda ba a tantance su a gida. In ana so a zauna lafiya sai an je kotu ta tantance su, alƙali ya tantance. Duk yadda mutum ya fahimci fatawar, kila ya zo ya san rai sai ya ce fatawar malam wani, amma idan ka dan bashi sauran baka bashi duka ba sai ya je kotun musulunci shi ta karasa masa. Ina fata ma'ana dai kaga wannan kenan. Amma idan ya kasance shi bola amda ne sai ya zanto diya ce mughallaza, akwai tsanantawa a cikin ta, domin guda 30 sai zanto jaza'a ai shekara biyar biyar, guda 30 kuma su zanto hiqqa ai shekara huɗu, sai guda 40 su zanto kowace khalifa khalifat fi butuniha auladu, dukkan su a samo raƙuwa mai ciki ɗai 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 har guda 40. Kaga ya kowa. To shi ne taglizin wahalar da ke, saboda ba kuskure ba ne kaulan wahidan, ba kuma ganganci ba ne. Ya tsara kuskure bai kai ganganci ba, tunda ya tsara kuskure sai a tsananta wajen diya din, amma tunda bai kai ganganci ba kuma babu kisa, ba za a ce a kashe mutum. Ina fata an fahimta. To wannan shine nau'ika na kisa. Kuma idan kuka lura a cikin kowane hukunci da aka bayar, ko shakka babu akwai adalci cikin shari'ar musulunci. Kuma babban manufa ta tabbatar da waɗannan hukunce-hukunce shine bayar da kariya ga rayuwar bil adama, dan kare kasance kisa yayi yawa a banka. Duk wanda ya san idan ya kisa ko da na kuskure ne, zai zo ya biya diya raƙumi 100, zo ya azumi na wata 2 a jere. To ai ya san abin ba ƙarami ba ne ba. Kowa za ka motar sa lalle lalle akwai birki kan kai, kowa ta ya kafa cewa zai je canja, musamman ya san yana ɗaukar mutane, ba wanda zai je overload ba kan gado. A ɗorawa mota abin da ya fi ƙarfin capacity ɗinta, tana ɗaukan tan 12 a ɗora mata tan 20 da wani abu, ko tana ɗaukan tan 20 a ɗora mata 30, sai Allah ya kiyaye. Kaga tayoyi guda 4 5 sun fashe, mota ta je ta shiga gidan mutane, ta rusa, ta kashe mutum har a cikin ɗakin. Suka ba akwai ganganci.
Ana yin overload ya wuce kan gado, sawa'un motocin ɗaukan fasinja ko na abin nan. Ko babu wata hukumar da take lura cewa wai an wuce adadin da ya kamata mota ta ɗauka. To kaga idan mutum ya san cewa kaddara na kuskure ne, sai ya kasance ya yi haɗarin mota a sakamakon rashin birkin sa, ya san birkin ba ya da kyau, sai Allah ya kiyaye. A sakamakon rashin fitila, fitila ɗaya gare shi da daddare, sai yake haska ta kamar torch light. Wata mota ta taho can gurin tana ganin fitila ɗaya, da haka bata bashi hannu sosai ba, suka zo suka haɗu, waye jawo wannan haɗarin? Ma'ana mutanen da suka mutu a nan gurin kai ne ka kashe su ba. Idan mutum 20 ne sai ka yi azumi 60 60 60 har sau 20. Idan mutum 10 ne ai ka azumi 60 60 har sau 10. Idan mutum 5 ne 60 60 har sau 5. Kaga ai ka sa wa motar ka glove sai ka samu fitila da daddare. Ya kamata mu gane wannan ganganci ne mutanen mu suke da ana sayar da rayuwar mutane. Sai ka tana tafiya cikin dare sai ka kato trailer a gaban ka, babu danja babu alama, ga bakin hayaki ya turni, in ba Allah ya kiyaye kuma sai ka je ka shiga cikin ta. Kaga wannan shine ya kashe ka. Don da ya sa danja za ka hango daga nesa, za ka shiga sai ka. To dukkan waɗannan ababai ne da mutane sakamakon jahiltar addini su suke yi. In har mutum ya jahilci addini, wallahi ko ba ɗan Road safety ba ɗan VIO da danja da fitila komai sai ka gyara su daidai. Ya kasance dukkan fitilunka suna aiki, dukkan birkin ka yana daidai, da sigina komai. Inda mutum ya fahimci addini, in mutum ya fahimci addini haka kuma. To amma sai kasance mutum ya ɗauka ai tun da babu doka a ƙasa, ai kowa ma ya riga ya zama an yi corruption ɗin kowa cin hanci. To kai sai kai ƙoƙarin ya zaka tsira a gaban Allah ranar tashin kiyama, dan kare kasance mutum ya shiga cikin irin wannan hali. Wannan ayoyin kenan a fakihance kuma a taƙaice. Wani ɓangare da ya shafi aqida a cikin ayar, Ubangiji ta'ala ya ce wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima. Menene hukuncin wanda ya kashe mummuni da ganganci? Shin kafiri ne shi ko mummuni ne? Shin Allah na karɓan tuban shi ko Allah baya karɓan tubansa? Ina fata mun fahimta. Waɗansu suka ce wanda ya kashe mummuni da ganganci kafiri ne. Menene madogarar ku? Suka ce wannan aya Allah ce fa jazaohu jahannam, sakamakon sa jahannama, khalidan fiha, zai dawwama cikin ta, wa ghadiba Allahu alaihi, Allah baya fushi da kafirai irin Yahudawa, wa ba'u bi ghadabin ala ghadab, wa ba'u bi ghadabin min Allah wa la'anahu, kuma Allah ya la'ance shi, wa a'adda lahu azaban azima. Daga cikin masu irin wannan fatawar har akwai Abdullahi dan Abbas cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka ce wanda ya kashe mummuni da ganganci sai ya zo ya tuba, yayi imani, yayi aiki na gari, yaya me yake ciki? Yana da shiriya? Abdullahi dan Abbas ce wa anna lahu huda, ya zaka ce zai zama shiryayye? Ba shi ba shiriya. Dan ni na ji manzon Allah na cewa yaji'ul qatil wal maqtul yawm al qiyamah mu'alliqun bi ra'si sahibihi, wanda aka kashe shi zai zo ranar tashin kiyama yana riƙe da wanda ya kashe shi har aje gaban Allah. Ya kulu yana cewa rabbi sal hadha lima qatalani, ya Ubangiji tambaye wannan dan me kashe ni. Yace wallahi laqad anzala Allahu azza wa jalla ala nabiyyikum thumma ma nasakhaha ba'da ma anzalaha. Yace wannan aya Allah ya saukar da ita akan annabin ku, ba a shafe ta ba bayan an saukar da ita. A fahimtar Abdullahi dan Abbas, wanda ya kashe mummuni da ganganci kafiri ko babu tuba gare shi. Ina fata mun shi da wani. Amma sauran mummunai suka ce a'a, wanda ya kashe mummuni da ganganci ba kafiri ba ne, mummuni ne amma mai sabo. Mummuni ne lakinnahu murtakibul kabira, ya zake wa babban laifi amma mummuni ne. Wannan bai kore kasance wasu mummuni ba. Eh, ana masa barazana da shiga cikin wuta sakamakon kisa da ganganci, amma akwai yiwuwar Ubangiji ta'ala ya ce masa, tunda Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Akwai yiwuwar a sa shi cikin wuta a yi masa azaba gwargwadon laifinsa, sai dai ba zai dawwama a cikin wuta ba, tunda manzon Allah ya faɗa cikin hadisi yakhruju minan nari man kana fi qalbihi mithqalu habatin min iman. Zai fito daga cikin wuta dukkan mutumin da ya kasance a cikin zuciyarsa akwai gwargwadon ƙwayar zarra na imani, to ba zai dawwama a cikin ta ba. Ma'ana dai an yi masa barazana da gidan wuta, amma dai zai sannan idan ya tuba kafin mutuwarsa ana sa ran Allah ya karɓa. Hujja akan cewa Allah zai karɓa, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya lissafo kisa, ya lissafo zina, ya lissafo shirka, ababai guda uku yake bayan su na gari ba sa yi. Wallazina la yad'una ma Allah ilahan akhar wa la yaqtuluna an-nafs allati harrama Allah illa bil haqq wa la yaznun wa man yaf'al dhalika yalqa azaman yudha'af lahu al'adhabu yawm al-qiyamah wa yakhlud fihi muhana ya allati illa man taba. Kaga illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahima wa man taba wa amila salihan fa innahu yatubu ila Allahi mataba. Da Allah ce illa man taba, kaga a cikin akwai mai kisa, akwai mai zina, akwai mai shirka, amma Allah ce illa man taba wa amana wa amila amalan salihan, sai wanda ya tuba yayi imani yayi aiki aiki na gari, fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Irin waɗannan Ubangiji na musanya munanan ayyukan su zama kyawawa, wa kana Allahu ghafurur rahim. Wa man taba wa amila salihan fa innahu yatubu ila Allahi mataba. Ga kuma hadisi da manzo Allah ya ba da labari wani mutum wanda ya kashe rayuka ɗaya har guda 99, sai nadama ta kama shi zo yana son tuba, sai ya je ya samu wani mutum yana ta ibada ɗakin bautar a ɗakin ibadarsa, ya ce da shi yaya na kashe rai ɗari ba ɗaya, hal min tauba, ina da tuba? Yace rai ɗari ba ɗaya, Allah ba zai karɓi tuban ka ba tuba. Yace haka ne? Yace sai ya kashe shi ya ƙara sanar ɗari ne, da dai ba za ka karɓi tuba na ba, dan me zan tsaya ba su lokaci? Sai ya kashe, kaga ya cika ɗari. Daga baya nadama ta sake kama sai je nemo wani malami masani, ya ce na kashe rayuka ɗai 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 har 100, hal li min tauba, shin idan na tuba Allah zai karɓa? Yace wa man yahulu bainaka wa bainat tauba, yo wa yake shiga tsakaninka da tuba, in dai ka tuba Allah zai karɓa. Yace to ya dai tuba. Yace to abin da nake baka shawara shine garin da kake ciki gari ne na mabarnata, in ka tuba tubanka ba za ta nuna sosai, da haka kai hijira zuwa gari kaza, akwai salihan bayi su suka fi yawa a garin, in ka je can sai tubanka ta nuna yadda ya kamata. Yace haka ne, sai ya tuba, sai ya shirya ya bar wannan gari don yin hijira zuwa ga wancan gari. Akan hanya ya je kan iyaka ko da tsakanin wannan ƙasar da wancan sai faɗi ya mutu. Allah ya karɓi rayuwarsa. Sai mala'ikun rahama suka zo suka ce namu ne dan ya tuba, mala'ikun azaba suka ce namu ne, ya kashe rai 100. Suna jayayya tsakanin su da juna, sai Allah ya turo wani mala'ika dan yayi musu alƙali a tsakanin su. Gagawar mutuma a kwance, da wannan mala'ikan ya sauka sai ya ce ko auna faɗin jikinsu ku gani, tunda a daidai kan iyaka ne ya faɗi ya mutu, a ina ɓangaren jikinsa ya fi yawa, a ƙasar da ya bari su sako ko a ƙasar da zai je mata ta ayyukan alkhairi da mutane na gari. Da mala'iku suka tashi aunawa a gani ko da taf ne ko da zira'i ne, Allah ne kaɗai ya sani. Manzo Allah bai mana bayanin da me aka auna mu. Sai Ubangiji ta'ala ya yi wahayi ga ƙasar da ya bari din cewa ta tsuke, ya yi wahayi ga waccan ƙasar da zai je gare ta cewa ta ƙara faɗi. Sai ya kasance yawan sashin jikinsa ya fi yawa a waccan ƙasa, ɓangaren waccan ƙasa ta mutanen kirki. Sai mala'ikun rahama suka ɗauki ran, shi kenan sai aljanna. To kaga dukkan waɗannan suna nuna mana cewa kenan duk yadda mutum ya yi kisan kai ɗin idan ya tuba Allah zai karɓa. Babba abin da ake so tuba tauba. Amma wannan aya tana magana ne akan razani da firgici dan mutum ya daina. Kamar yadda wajen aikin haji aka ce wa man kafara aka yi shiru. Wa man kafara ana nufin wanda bai je aikin haji ba, amma sai aka ce wa man kafara, wanda ya kafirce, fa inna Allah ghaniyyun 'anil alamin. Malamai suka ce aka yi itlaqin sa, ba a ce ba wa man kafara billahi, ba a ce ba wa man kafara bil imani, ba a ce wa man kafara bima anzala Allah, a'a wa man kafara sai aka yi. Wannan razan zuwa ne da firgita zuwa cewa lalle in kana da kuɗi ya kamata ka je aikin haji, in ba haka ba dai Allah ce wa man kafara. Ina fata an fahimta. Amma ba dan mutum ya zama kafiri ba, amma akwai firgici da razani mai yawan. To kamar haka ne nan gurin fa za'u jahannamu khalidan fiha, saboda firgici da razani mai yawan. Kuma gashi aya ta cikin bakara ta nuna ai dan uwansa ne, faman ufiya lahu min akhihi shay'un, kaga akwai ukuwa ta imani. Sannan Allah ce wa in ta'ifatan min almu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma, ga su almu'minan ga su kuma ikatatalu, amma tare da haka ba ƙwace musu sunan imani ba. Sannan aka ce innamal mu'minuna ikhwa, ba ƙwace musu sunan imani. Dan haka dai ayar tana da razani da firgici ga wanda ya kisa bisa ganganci, cewa lalle wato ainihin an yi tanadin jahannama dan shi, sai fa in Allah ya arzuta shi da tuba tubatan nasuha, yayi nadama, yayi kukan zuci dangane da abin da ya wuce baya, to shine abin da zai iya kautar da shi daga shiga cikin wannan azaba. Allah ya tsare. Sai Allah ya
يا أيها الذين آمنوا إذا ضربتم في سبيل الله فتبينوا ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا تبتغون عرض الحياة الدنيا فعند الله مغانم كثيرة. كذلك كنتم من قبل فمن الله عليكم فتبينوا إن الله كان بما تعملون خبيرا.
Ubangiji ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, idza darabtum fi sabilillahi, idan har kuka yi tafiya a cikin ƙasa, tafiya ta yaƙi, tafiya ta jihadi, fa tabayyanu, to ku rinka bincike game da mutanen da kuka haɗu da su. Ba dukan wanda kuka haɗu da shi wanda ba ɗan garin ku ba ne zai zama kafiri. Ya iya zantowa kafirin ne, ya iya zantowa musulmi ne ya musulunta. Idan kuka ce ba za ku yi bincike ba, ƙarshe za ku iya farma waɗanda sun shiga musulunci amma sai ku kashe su. Wannan shine fa tabayyanu. Wala taqulu liman alqa ilaykum assalama, kada ku ce wa dukkan wanda ya muku sallama lasta mu'minan, kai ba mu'mini ba ne. Tabtaguna aradal hayatid dunya, kadai dan kuna son wata kawa ta rayuwar duniya, wani kayan alatu na rayuwar duniya. Fa inda Allah maghanimu kathira, Ubangiji subhanahu wata'ala a wurinsa ne dukkan wata ganima mai yawa, dukkan wata riba mai yawa, riba ta duniya da riba ta lahira duk a hannun Allah take, shi yake bayar da ita ga wanda ya so. Ba kun za ku ƙoƙarin tabbatar wa kanku ganima ta hanyar da bata dace ba, sai ta hanyar da Allah madaukakin sarki ya tsara ku ci ganima. Kazalika kuntum min qablu, yo ai da ku din ma haka kuka kasance, ba mummunai ba sai kuka zama mummunai, ba musulmai ba sai kuka zama musulmai. Famanna Allahu alaikum, Allah ya muku ni'ima da baiwa ta musulunci, da haka fa tabayyanu, ku rinka bincike. Ba wai kowane mutum kawai za ku ɗauka kafiri ba ne kawai dan kun ga ba ɗan garin ku ba ne ko dan ba ɗan kabilar ku ba ne ba. A'a, ba wai kowane mutum zai zo ce assalamu alaikum kuma sai ku ce wai mu ba mu yarda da imanin sa ba, wai ku ce lasta mu'minan, wannan ba daidai ba ne. Inna Allaha kana bima ta'maluna khabira, Ubangiji ta'ala ya kasance khabiran mai ba da labari bima ta'malun, dangane da abin da wato ainihin kuke aikatawa. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare yadda a gare shi. Yace wani mutum ne ya kasance yana kiwon dabbobinsa a daji, a wani sashi inda ba ƙasa ce ta musulmai ba, ko kuma yayi nesa da ƙasar da musulmai take. Sai wani adadi na sahabbai suka gamu da shi, gamuwa da suke da wuya yana ganin su sai ce assalamu alaikum, sai suka ce ƙarya ne, sallama sai ta bogi wai dan mu ƙyale kafiri. Sai suka far masa, suka kashe shi, suka ribace tumakinsa a matsayin ganima. Sai Allah ya saukar da wannan aya. Mutumin yana assalamu alaikum, suna a'a mu ba mu yarda. To kaga ko shakka babu wannan na nuna hadarin musulmi yayi maka sallama ka ɗauka cewa ba musulmi ba ne, kawai ka kafirta shi da gangan. Kamar yadda waɗansu daga cikin yan uwa suke yi, kai kana ganin kana da wata fahimta cikin addini, sai ka ɗauka duk wanda ba wannan fahimta yake da ita ba shi kafiri ne. Wannan ganganci ne cikin addini. Ya kamata idan zaka kafirta mutum ka kafirta shi da hujja. Dukkan mutumin da imanin sa ya tabbata ta fuskar yaqini, ba ka tabbatar masa da kafirci kuma sai ta fuskar yaqini dan uwansa, domin al-yaqinu la yuzalu bi shakk, ba inda za a yi ka kawo shakka dan ta kori yaqini. Wani ya furta kalmar shahada, kaga bisa yaqini musulmi ne. Wani yana kan salawati, bisa yaqini musulmi ne. Har wani ya zo ce kawai kai kafiri ne, to ya kamata ya samu yaqinin da ya kori wancan yaqinin farko. Amma in tunani ne yake, tsammani ne yake, zato ne yake yi, to ai da zato ba za ka kafirta musulmi dan uwanka ba. Wala taqulu liman alqa ilaykum assalama lasta mu'minan, kada ku zo wani mutum ya yi muku sallama ku zo ku ce kai ba mu'mini ba ne. Wannan ba daidai ba ne, ganganci ne. Har ma akwai ɗaya daga cikin sahabbai na manzo sallallahu alaihi wasallam a wurin yaki, wani kafiri yana ɗaya daga cikin kafiran da a farkon yaki yana cikin har ma ya yaki waɗansu, har ya ji wa waɗansu ciwo, ya yi wa waɗansu sahani. Daga baya sai furta kalmar shahada. Daidai lokacin da wani sahabi ya goyi shi zai soke shi kuma yana kalmar shahada. Yace shi bai yadda wannan kalmar shahadar ya faɗa ne don ta zai masa garkuwa, sai ya ƙara sashi sai da ya fito. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce me yasa ka kace? Yace ai ga abin da ya a farkon yaki. Manzon Allah ya ce ya zaka da kalmar shahada? Yace manzon Allah ga abin da ya ce a'a ya zaka da kalmar shahada? Yace dukkan mutumin da ya furta kalmar shahada sai ka ɗauki makami ka je ka kashe, ko da da farko musulmi ne, to ka zama kai a matsayin sa da kafin ya zo wajen, kafin ya faɗi kalmar, shi kuma ya zama a matsayin ka da kafin ka kashe. Ma'ana sai aka canja. Ma'ana da farko kafiri ne, yanzu kuma ya furta kalmar shahada, da ka kashe shi kana matsayin da yake da kafin ya shiga kalmar.
Shi kuma yana matsayin da kake da kafin ka kashe. Kai kuma kafin ka kashe kai menene? Musulmi mummuni. Haka manzo Allah ya fito da ita sai ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Da haka ya kamata mu kiyaye bakin mu. Akwai wanda koya ta saba musu addini a kafiri, ta saba musu fahimtar addini kafiri. Aqida ma ta salaf ne, wato sukan ambaci laifi a matsayin laifi, amma ba sa jingina shi kai tsaye zuwa ga wani to ayyana sunan mutum. Abu kaza kafirci, abu kaza shirka ne, saboda aya ta Qur'ani ta nuna kafirci ne ko hadisi ya nuna kafirci ne ko shirka ne. Amma wani kafiri, wani mushriki ne, salaf ba sa yi. Sai dai za su faɗi laifin. Idan wani ya ce kun kafirta su ce kawo inda muka kira sunanka, mun ambaci laifi mun ce kaza ne, shi kuma laifin gashi Qur'ani ne ya sa masa suna kafirci ko hadisi ya sa masa suna shirka. Saboda akwai bambanci tsakanin bayar da hukunci ga ayyuka da kuma bayar da hukunci ga ɗaiɗaikun mutane, zartar da shi ga sauran ɗaiɗaikun mutane. Dan kafin in zartar maka da kafirci ko da kai kafirci, har sai na tabbatar cewa na gamsar da kai da dalilai kan cewa abin da kai kafirci. Sannan kuma na gamsu cewa yanzu ka zaɓi ka yi shi kana mai sanin kafirci, to ka zama kafiri ke. Amma abin da ka yi shi tsammanin ka mun imani ne ko sai zama kafirci, sai baka zama kafiri ba, duk da cewa abin karan kansa kafirci. Ina fata an fahimta. Waɗannan ababe suna nan da yawa a cikin sunna, suna nan da yawa a cikin tarihin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da tabi'ai da tabi'ut tabi'in. Sai Allah ya
لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم. فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم على القاعدين درجة، وكلا وعد الله الحسنى، وفضل الله المجاهدين على القاعدين أجرا عظيما. درجات منه ومغفرة ورحمة، وكان الله غفورا رحيما.
Ubangiji ce la yastawi alqa'iduna min almu'minin, waɗanda ke zaune a gida cikin mummunai, ghayra uli darari, ba waɗanda suke ma'abuta larura ba ko uzuri ba, ba la yastawi, ba za su yi daidai wa daida ba, wal mujahiduna fi sabilillah, da masu jihadi dan yaɗa kalmar Allah. Duk wanda ya zauna a gida baya daidai da wanda ya fita fagen fama yayi yaki, matsayin su ba ɗaya ba ne a wajen Allah. An gane ku? Al mujahidun wal mujahiduna fi sabilillah ba su daidai da masu yin jihadi fi sabilillah dan yaɗa kalmar Allah, bi amwalihim wa anfusihim, wato da dukiyoyinsu da kuma kawunansu. Faddala Allahu al-mujahidina bi amwalihim wa anfusihim, Ubangiji ya fifita masu jihadi da dukiyarsu da kawunansu alal qa'idina, akan waɗanda ke zaune zaman gida, daraja da daraja mai yawa. Wa kullum wa'ada Allahu husna, sai dai kowanne an masa alƙawarin aljanna. Matukar mutum ya yi imani, ya yi aiki na gari, yana da alƙawarin aljanna. Amma wanda ya fi fifiko shine wanda ya jihadi, yana da ɗoriya ta fifiko akan wanda bai yi jihadi. Wannan aya tana ɗaya daga cikin ayoyin da ke nuna falalan yin jihadi don yaɗa kalmar Allah. Sannan kuma tana ɗaya daga cikin ayoyin da ke nuna in mutum bai fita yaƙi ba, yana nan a matsayinsa na mummuni, ba za ka ce ya kafirta ba. Rashin fita yaƙin nan zai iya ɗaukan salo daban-daban. Idan shugaba ya kiraye shi ya kururuwar a tafi sai ya ƙi tafiya, to kaga wannan kabira ce min al-kaba'ir. Amma idan adadin masu jihadi zai isa su je su lallasa waɗanda za a yaƙa, saboda haka shi sai ya zauna ba sai ya fita ba dan yana ganin adadin ya wadatar, kaga ai ba ya laifi a wajen Allah. Sai dai ya rasa falala din. Faddala Allahu al-mujahidina bi amwalihim wa anfusihim ala al-qa'idina daraja wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Kullan ɗin nan yana nufin al-qa'idin da al-mujahidin, shine kullan domin tanwinin uwa. Wa'ada Allahu al-husna, kowanne Allah ya masa alƙawalin wato ainihin aljanna, dan ita ce al-husna, lillazina ahsanu al-husna wa ziyada wala yarhaqu wujuhahum qatan wala dhilla ulaika ashabul janna hum fiha khalidun. Da Allah ce wa kullan wa'ada Allahu al-husna, sukan ce ana kaddara ha'ud damiri, wa kullan wa'adahu Allahu al-husna, ma'ana sai aka shafi ha'ud damiri din. Wa faddala Allahu al-mujahidina 'ala al-qa'idina ajran 'azima, Ubangiji ta'ala ya fifita masu jihadi bisa ga masu zaman gida ta fuskar mai ajran azima, lada mai girma.
Darajatin minhu wa maghfiratan wa rahma, darajoji Ubangiji ta'ala ya tanadi, wa maghfira sannan kuma da gafara ta musamman, wa rahma da kuma jin shine darajatin minhu wa rahmatan wa rahma wa maghfiratan wa rahma, wa kana Allahu ghafurur rahim. Ubangiji ta'ala ya kasance ghafuran mai gafara sannan kuma rahiman wato ainihin mai jin kai. Hadisi ya tabbata daga Zaid ibn Thabit, Allah ya kare da gare shi, ya ce farkon lokacin da aka saukar da wannan aya an saukar da ne kamar haka: la yastawil qa'iduna minal mu'minina wal mujahidun fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim. Kun fahimta ko? La yastawil qa'iduna minal mu'minina wal mujahiduna fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim. Haka aka saukar ayar a karan fari. To kaga ayar tana nufin masu zaman gida da masu jihadi ba za su je wa daidai ba. Abdullahi bin Ummu Maktum shi ko makamu ba ya iya zuwa yaki. Sai aka ce waɗanda suke zaune a gida ba za su yi daidai da masu zuwa yaki. To kuma ga shi rashin zuwa yaƙin sa ba wai ragwanci ba ne, ba tsoron mutuwa ba ne, menene uzuri ne na makantaka, na makanta da yake fama da ita, tunda ba ya da ido. Sai ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi ya manzon Allah law astati'ul jihad la jahad, inda ina da iko in tafi yaki wallahi da sai ko dan wannan aya. Faɗin wannan magana ke da wuya. Zaid ibn Sabit ya ce muna tare da manzon Allah, kafar manzon Allah na kan kafata, kawai sai na ji jikin manzon Allah yana nauyi, alamar ana saukar masa wahayi. Dan Allah ce inna sanulqi alayka qawlan, lokacin da ake saukar masa wahayi jikinsa ƙara nauyi, ya ce sai da na ji tsoron kila ma zai karya mun kashin kafa. Can gurin kuma sai jikinsa ya koma yana rage nauyin, yana rage nauyin har ya koma yadda yake da. Sai na ji manzon Allah ya karanta wannan ayar, la yastawi alqa'iduna min almu'minina ghayra uli darari. Sai aka kawo kalmar ghayra uli darari, amma banda fa waɗanda suke masu uzuri, mazauna gida din banda masu uzuri. Ma'ana mazauna gida idan suna da uzuri ladan su daidai yake da na wanda suka fita jihadi. Amma waɗanda suka zauna gida ba da uzuri ba, waɗanda ba su daidai da masu jihadi. Sai kuma hadisi ya sake fitowa karara daga Anas dan Malik cikin Sahih Bukhari, lokacin da aka tafi wani yaki manzon Allah ya ce da sahabbai inna aqwaman bil Madinati khalfana ma salakna shi'ban wala wadiyan illa wa hum ma'ana fihi habatahum al-udhr. Yace akwai waɗansu mutane suna can a zaune a Madina, ba wani titi ko lungu da za mu shiga tsakanin dutse da dutse, ba wani kwazazzabo da za mu bi, ba wata wahala da za mu sha, ba sai suna tare da mu ta fuskar lada, saboda sun so su fito uzuri ya hana su fito. Kamar makafin da suka fita uzuri na makantaka ya hana su fita, guragun da suka fita gurguntaka ta hana su fita, kutaren da suka fita, marasa lafiyan da suka so fita duk ba su samu damar fita ba. Allah ce laysa alal ama harajun wala alal a'raji harajun wala alal marid haraj wa man yuti Allah wa rasulahu yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar wa man yatawalla yu'adhibuhu 'adaban alima. Kaga uzuri ne ya hana su fita, dan haka suna da lada. Ina fata an fahimta. Wani ke cewa ya rahilina ila al-bayt al-atiq laqad sirtum jusuman wa sirna nahnu arwaha inna aqamna ala udurin wa an qadarin faman aqama ala udurin faqad raha. Yace ya alhazai, ya karauka na matafiya, ya ayarin masu zuwa aikin haji da umara da kuka tafi kuka bar mu a gida a ƙasa, ko kun tafi da gangan jiki, mu mun riga ku da zuci. Mun zauna ne saboda uzuri, mun zauna ne saboda babu da hali. Dukkan wanda ya zauna saboda rashin hali daidai yake da wanda ya je, matuƙar niyyarsa ta je wajen. Ina fata ku fahimta. Sirtum jusuman wa sirna nahnu arwaha inna aqamna ala udrin wa an qadarin faman aqama ala udrin faqad raha. Wato kaga musulunci idan kai kyakkyawar niyya sai ka samu lada ko da baka samu damar aiki wanda gari. Yasa manzo Allah ke cewa dukkan wanda a cikin yarintarsa da kuruciyarsa yake aiki na gari, idan ya tsufa, tsufa ya hana shi, idan lokacin aiki ya yi sai an rubuta masa lada. Dukkan wanda a halin zaman gida yake aiki na gari, sai tafiya ta kama shi, ka san a halin tafiya kuma akwai rashin sukuni, sai ka sayi wannan aiki, in lokacin ya sai an rubuta masa lada. Ina fata wato kaga kenan ya kamata kuruciyar mu ta zama ta gari, sai zanto tsofan mu yayi kyau. Idan samartakan mu ya zanto mana aiki na gari, to ko da mutum ya tsufa baya iya wannan aikin, lokacin da duk lokacin ibadar ya zo, to sai a rubuta maka wannan ladan kamar gashi nan kana yi. Allah
إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيم كنتم؟ قالوا كنا مستضعفين في الأرض. قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها؟ فأولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا. إلا المستضعفين من الرجال والنساء والولدان لا يستطيعون حيلة ولا يهتدون. لا يستطيعون حيلة ولا يهتدون سبيلا. فأولئك عسى الله أن يعفو عنهم وكان الله عفوا غفورا.
Ubangiji ce innal ladzina tawaffahumul mala'ika, lallai waɗanda mala'iku ke karɓan rayuwarsu zalimi anfusuhum suna masu zaluntar kawunansu, qalu mala'ikun za su ce da su fi makuntum, cikin wani hali ko kasance, menene dalilin da yasa ba ku fita hijira ba, menene sanadiyar zaman ku a Makka kuka ki tafiya Madina wajen Annabi dan ku ƙara wa daular musulunci ƙarfi, dan ku zanto kuna cikin sojojin yaɗa musulunci? Qalu sai ka ji sun ce kunna mustad'afina fil ard, mutanen Makka sun fi ƙarfin mu, da haka ma muna jin tsoron mu bayyana imanin muka ɓoye shi cikin zuciya. Qalu sai mala'iku su ce da su alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha, in ƙasar Allah ba tana da yalwa ba ta yadda za ku samu daman yin hijira a cikin ta? Idan a nan an hana ku sallah, ku je kan mana inda za ku yi sallah. Idan a nan ba ku sallah sai a ɓoye kiran sallah ba ku iya a fili, ko je sai inda za ku lalata kiran sallah a sarari mana kowa ya ji. Menene amfanin ku zauna cikin kaskanci ga inda za ku je ku samu damar aiwatar da ayyukan ku na ibada da bautar Allah subhanahu wa ta'ala? Shine alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha, ƙasar Allah din ba ta da yalwa ta yadda za ku samu damar yin hijira cikin ta. Allah ya ce billahi kama awafin jahannam, irin waɗannan makoma su ita ce wutar jahannama. Wa sa'at masira, sir da makoma in ta zanto wutar jahannama. Illa al-mustad'afina min ar-rijal, sai dai waɗanda suke an raunana su an fi ƙarfin su cikin mazaje, wan nisa da mata, wal wildan da yara ƙanana, la yastati'una hilatan, waɗanda ba su da wata dabara ta fita daga Makka, wala yahtaduna sabila, ba su da san wata hanya da za su bi ba su kula ne su bi da mutum. Irin waɗannan suna da izini. Fa ulaika asa Allahu an yafu anhum, irin waɗannan Ubangiji ta'ala zai musu afwa. Wa kana Allahu ghafurur ghafura, Ubangiji ta'ala ya kasance mai afuwa ne, sannan kuma ya kasance mai karɓan gafara. Dan ka fito da ma'anar wannan aya, akwai riwaya da Ibn Jarir Tabari ya rawaito cikin tafsirinsa daga Abdullah dan Abbas, Allah ya kare ta gare shi. Yace kana qaumun min ahli Makkah aslamu, ko dan su mutane cikin mutanen Makka sun shiga musulunci, wa kanu yastakhifuna bil Islam, to amma sun suka ɗaukar musulunci irin suna masa rikon ƙaunar kafi ba ka ba su musulunci. Wata rana ayi sallah, wata rana ayi wata rana ayi wannan ayyuka, wata rana ayi. Fa akhraja bihim al-mushrikuuna yawma badrin ma'a, sai aka zo da Abu Jahal suka buga gangar yaƙi da za a tafi Badar, sai suka tilasta wa irin waɗancan musulman masu raunin cewa ku zo ku mu tafi tare da kowa je a yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma sai suka fito aka tafi da fa usiba ba'dhum, waɗansu daga cikin su aka kashe su ko aka ji musu ciwo. Fa qala sai musulmai suka rinka cewa kana ashabuna haula'i muslimin, waɗannan fa musulmai ne, wani mun sun ya musulunta, wani ma mun sun ya musulunta, wa ukrihu, amma ga an tilasta su sun fito yaƙi sun yaƙe mu, har an kashe waɗansu daga cikin su ko an musu rauni ko an kama su a matsayin fursunonin yaƙi. Fastaghfiru lahu, sai sahabbai suka rinka roƙawa irin waɗancan mutane gafara. Fa nazalat, sai wannan aya ta sauka, innal ladzina tawaffahum malaikatu zalimi anfusihim qalu fi kuntum, zuwa ƙarshen aya. An gane ku? Fa kataba ila man baqiya min bi Makkah min al-muslimin bi hadhihi al-aya. Sai manzo Allah ya aika kan sako da wannan aya zuwa ga sauran musulman da ke Makka da ke hijira ba, cewa la uzra lahu, daga yanzu babu wani uzuri ne gaba da zama a Makka sai kun fito. Wato kun ga kenan a karan fari an ba da uzuri ga wanda ba su da ikon tafiya, amma daga baya sai aka goge wannan uzurin sakamakon saukar wannan aya. Sannan su mutane waɗanda suke zaune a gari na kafirci ba su samu hijira ba, Iri biyu, a iri uku. Kashi na farko, waɗanda suka zaɓi garin kafirci sun sama da su je garin imani, mai yiwa saboda wata sana'a ko saboda aiki ko saboda wasu harkoki na kasuwanci ko saboda dangi da ƴan uwansa da ke garin suna ganin ba za su iya rabuwa da su ba duk da cewa kafirai sun fifita zama da kafirai sama zama da mu'mini. To irin waɗannan mutane hukuncin su shine kafirci, don sun zaɓi kafirci. Kashi na biyu, waɗanda suna da ikon tafiya amma sai suka ƙi tafiya saboda rauni irin nasu, imanin su bai nuna ba a cikin zuciya. A zuci ɗin inda za a tambaye su kuna son kafirai da kafirci, ba sa son kafirai, ba sa son kafirai, me kuke so? Musulunci da amma su tafi, raunin imani ya hana su. To irin waɗannan su ne zalimi an musulmai ne masu sabo, duk da an yi musu barazana da wutar jahannama, amma ba za su dawo a ciki ba, za a yi musu azaba sannan a cire gwargwadon laifin su, za a yi musu azaba da ƙarshe a cire su a kai su aljanna. Dan duk cikin abin da Allah ya faɗa a cikin jerin ayoyin ya yi maganar wuta amma bai maganar kafirai ba ne ba. Ubangiji ta ala cewa innal ladzina tawaffahumul malaikatu zalimi anfusihim qalu fima kuntum qalu kunna mustad'afina fil ardi qalu alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha fa ulaika ma'awahum jahannam wa sa'at masira. Ma'awahum jahannam wa sa'at masira. Ba ce fa ulaika kuffarun fa ulaika mushrikun fa ulaika kaza, a'a, ma'awahum jahannam wa sa'at masira. Ita ko shiga wutar jahannama mun ne mai sako ma zai shiga kamar yadda hadisi suka nuna. Bambanci shine tsakanin shi da kafiri, kafiri in shiga zai dawwama dindindin har abada. Mun ne mai sako za a yi masa azaba gwargwadon laifin sa, ƙarshe a cire shi a kan aljanna kamar yadda hadisan manzon Allah suka nuna. Ina fata an fahimta. Da haka kalmar zalimi anfusihim ba ta nuna cewa su kafirai ne, don dukkan zalimin li nafsihi mu'min. Ubangiji ce summa awrasna alkitaba allazi nasafaina min ibadina wa minhum zalimun li nafsi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairati bi idnillah zalika huwa al-fadl al-kabir. Jinsin nan guda uku na mutane dukkan su mummune ne. Zalimun li nafsihi mai zaluntar kansa, ma'ana mutumin da yake da ayyukan sabo, mutumin da yake murtakibul kabira, ya zakewa waɗansu manya-manyan laifuka. Muqtasid wanda ya takaita akan farillo baya yin nafila. Sabiqun bil khairat wanda yana farilla yana nafila. Sabiqun bil khairat dukkan su waɗannan guda uku sai Allah ya nuna ɗan aljanna ne, jannatu adnin yadkhulunaha yuhallawna fiha min asawira min zahabin wa lu'lu'an wa libasuhum fiha harir. Da ya ce yadkhulunaha kaga wawul jama'a sun kai uku zuwa abin da ya sama. Inda a ce guda biyu ne kawai za su shiga aljanna, sabiqun bil khairat da muqtasid, da sai a ce jannatu adnin yadkhulaniha bi alif tasmiya, amma yadkhulunaha hatta zalimun li nafsihi. Sai dai bambancin shigan, sabiqun bil khairat zai shiga a karan fari, muqtasid zai shiga a karan fari, zalimun li nafsihi ila ya shiga a karan fari, ila kuma ai masa azaba. Wanda Allah ce wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. In yana cikin man yasha din sai ya shiga karan fari, in baya cikin man yasha kuma sai masa azaba sannan da ƙarshe a zuwa cikin jahannama. Amma dukkanin su yan aljanna, saboda an ce yadkhulunaha yuhallawna, kaga wawul jama'a kenan, fiha min asawir min zahabin wa lu'lu'an wa libasuhum, ba ce ba wa libasuhum ma fiha harir. Wa qalu, kaga dai suna da yawa, alhamdulillahi allazi azhaba anna alhazan inna rabbana laghafurun shakur allazi ahallana daral muqamati min fadlihi la yamassuna fiha nasabun wa la yamassuna fiha lugub. Tunda an gama da yan aljanna sai Allah ya ce wallazina kafaru lahum naru jahannama la yuqda alaihim fayamutu wa la yukhaffafu anhum min azabiha kadhalika najzi kull kafur wa hum yastarifuna fiha rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal. Wato jerin ayoyin sai ya nuna mana zalimin nafsi sabiqun bil khairat muqtasidun dukkan sayan aljanna ne. Da haka sai aka yi haka sun waɗanda ba ɗan aljanna ba bayan an gama ambaton wannan wallazina kafaru lahum naru jahannama. Ina fata an fahimta. Da haka kaga zalimun li nafsihi a ce shi ɗaya a nan gurin, innal ladina tawaffahum malaikatu zalimi anfusihim, su da yawa kenan. Duk da an ambaci jahannama amma ba kafirai ba ne. Dan haka duk wanda ya kafirta irin waɗannan to kaga bai ma san abin da yake. Ina fata an fahimta. Dan yawanci waɗanda suke magana akan hijira suna dogaro da irin wannan ayar wajen kafirta dukkan wanda bai sun ce ai kafiri, ai kafiri, amma kuma za su je masallacin kafirai kuma su yi sallah, kuma za su je komai a yi da su a cikin kafirai. Ya za a ka yadda mutane kafirai ne kuma ka je masallacin su kai sallah? Ya za ka aura daga gidansu? Ya za ka saya a hannunsu? Ya za ka ci abincinsu? Ya za ka hau titinsu? Ya za a yi duk waɗannan dan me za ka yi da na kafirai? Ina fata an fahimta.
Idan saboda haka rashin yin hijira kadai, in mutum bai hijira ba, baka ce masa ya zama kafiri. Sai in ya zaɓi kafirci a zuciyarsa, ya fifita kafirci akan imani, shirka akan tauhidi, nifaqa akan ikhlasi, to wannan kun saka babu ya riga ya zama kafiri ke. Ubangiji ta'ala ya ce fa ulaika ma wahum jahannam wa sa'at masira illa al-mustad'afin. Sai waɗanda ba su da dabara, so suke fita amma ba su da dabara, min ar-rijali wan nisa'i wal walidan. Abdullah da Abu ce ni da mahaifiyata muna cikin al-mustad'afin min ar-rijali wan nisa'i wal walidan alladhina la yastati'una hilatan wa la yahtaduna sabila fa ulaika asa Allahu an yafu anhum wa kana Allahu afuwan ghafura. Sai aya ta ƙarshe.
ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعة ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله وكان الله غفورا رحيما. وإذا ضربتم في الأرض فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا إن الكافرين كانوا لكم عدوا مبينا.
Ubangiji ce wa man yuhajir fi sabilillah, dukkan wanda ya fita zai hijira saboda Allah, saboda neman yardan Ubangiji, ya ji fil ardi muraqaman, zai samu a cikin ƙasa muraqaman, wurin da zai fake. In dai har ya fita, Allah ba zai hana shi wurin fakewa din ba. Wato al-muraqam shine at-tahawul min al-ardi ila al-ard, zai samu wurin fakewa in ya fita daga wannan ƙasa. Ya kasiran, wato wurin fakewa din mai yawa sai inda ya zaba. Wasa'a, sannan zai samu yalwa da arziki. Dan saboda an faɗi wannan saboda waɗansu daga cikin su sun kasance suna jin tsoron fita daga Makka, dan Makka gari ne na kasuwanci, Madina kuma gari ne na noma, su kuma ba manoma ba ne, ba su iya noma ba. Makka ƴan kasuwa ne, ba noma suke ba, sai dai su sayo kayan abinci. To sai suke ganin idan mun je Madina mu yi me, ba a kasuwanci a can sai noma, ko kuma ba mu iya ba. To sai Ubangiji ta lake kuɗi ta da su, in dai kun tafi Ubangiji ta'ala zai wadata ku sama da abin da kuke samu ta fuskar kasuwa din. Yajidu fil ardi muragaman kaseeran wa sa'a. Wa man yakhruju min baytihi muhajiran ila Allah wa rasulih, wanda ya fita daga gidansa yana mai yin hijira zuwa ga Allah, yana mai yin hijira zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, thumma yudrikuhu al-maut. Kaga asalin hijira zuwa ga Allah, hijira zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Abinda hijira zuwa ga Allah take nunawa, wato dan tsayar da addininsa, dan samun bautata masa shi kaɗai ba tare da an haɗa shi da wani ba, dan samun wani abu na duniya ba. Abinda hijira zuwa ga manzon Allah take nunawa, wato hijira zuwa gare shi lokacin rayuwarsa ko wanda yake a madadinsa cikin khulafa'ul muslimin, cikin umara'ul muslimin, duk inda aka samu wani ya kafa tutar musulunci yana aiwatar da ita, to wajibi ne kan kowane musulmi da yake garin da ba a aiki da musulunci ya hijira zuwa ga wajen wannan mai yi. A ce ana zuwa a yi hijira ne zuwa ga manzon Allah ko wanda yake a madadin manzon Allah. Ina fata an fahimta. Wanda yake a madadin manzon Allah, a samu wani shugaba mai zartar da shari'ar musulunci a ban kasa, da kotuna na musulunci, tsarin tattalin arziki na musulunci, siyasa ta musulunci, to sai a hijira zuwa gare shi. Kila yana da waɗansu kurakurai da sako, wannan bai hana ya zama amirul mu'minin ba, bai hana a yi masa mubaya'a ba, dan ba ta ake ba sharɗin mubaya'a sai ya zama ma'asumi da baya laifi. Dan mu lura da wannan ƙwarai da gaske. Yawanci mukan soki shugabanni a sakamakon laifi, ba wai dan su ba musulmi ba ne ba, wannan kuma kuskure ne. Abin da ake so ai, wato in dai mutum ya zama musulmi, in har mutum yana son musulunci zai aiwatar da wani kaso a cikinsa, wajabat alayka wilayatuhu, dole ne sai kai masa wilaya, ka so shi ka kaunace gurgudan abin da yake zartarwa yake aiwatar na musulunci. Amma kuskure, laifi, ai shi ba masum ba ne ba. A cikin gwamnatin Sayyidina Abubakar Siddiq an samu waɗansu abubuwa da yayi waɗanda waɗansu sahabbai suna ganin ba daidai ba ne, amma bai hana su masa mubaya ba. Ali bin Abi Talib jinkiri yayi sai da aka yi wata 6, shi bai yi mubaya ba, shi kuma bai kafa ƙungiyar tawaye ba, amma dai yana nan a cikin gari ana sallah da shi komai da komai.
Har sai bayan wata 6 sannan ya samu Sayyidina Abubakar, ya ce na tabbatar kai ka cancanta ka zama amirul mu'minin, kai ka cancanta ka zama halifan manzon Allah. Yace amma ka san me yasa ne jinkirin mubaya'a? Ai ina ɗaya daga cikin waɗanda ya kamata a nemi shawarar su in za a yi maka mubaya'a, amma sai aka yi banza da ni. Kage akwai wannan damuwar a zuci. Yace amma wallahi har a zuci na tabbatar kai kafi kowa cancanta, amma saboda ba a nemi shawara ta ba sai na ga cewa ba ɗauke na bakin komai ba. Ko shakka babu Ali bin Abi Talib kuma yana cikin wanda ya kamata a nemi shawarar su, dan ko ba komai Ahlul Bait ne, dan ko ba komai mijin Fatima ne. Fatima kuma annabi ya ce tsoka ce a jikina, abin da zai faranta musu zai faranta mun, abin da zai bakanta musu zai bakanta mun. Kuma shi yake aurenta, shi Ali bin Abi Talib. Kaga ai dan cikin gida ne, ba a gefe yake ba. Saboda haka ya kamata a nemi shawarar sa. To kaga a nan gurin duk da wato kaga yana ganin ga wani abu ba daidai ba, amma bai kafa ƙungiyar tawaye da adawa ba. Abinda kawai yayi shine dai ya dan yi jinkiri ba a ganin sa kwana biyu, daga baya kuma ya huce kuma ya zo aka ci. Haka duk yawanci za ga waɗansu ɗaiɗaikun sahabbai suna ganin kaza an yi musu ba daidai ba, kaza an yi musu ba daidai ba, wuri kaza Umar yayi laifi, a Umar yayi ba daidai ba, amma hangar su a fahimtar su. Amma wannan bai taɓa sa su kafa ƙungiyar tawaye ba da rikici don su dara al'ummar annabi gida biyu. Duk wanda kaga ya ƙoƙarin ya dara al'ummar annabi gida biyu, to so yake cimma buƙatar. Amma dukkan mutumin da yake so ya cimma buƙatar addini, so yake kan al'umma ɗin ya haɗu. Amma ba zai yadda ba a yi irin burin-burin ɗin nan cikin rububi kai ya haɗu ba tare da manufa ba. Kai ya haɗu ala kitabillah wa sunnati rasulillah wa ala dawi fahmi sahabati rasulillah. Wato kai ya haɗu akan littafin Allah, abin da ya inganta na hadisan manzon Allah bisa ga fahimtar hadisi da Qur'ani din da sahabban manzon Allah suka. To kaga kai ya haɗu akan manufa, akan an san ina za ka, amma kai ya haɗu akan son zuciyarka, akan son zuciyarka, akan son zuciyarsa, wannan ba zai kai mu ko ina ba, zai kai mu. Da haka hijira zuwa ga Allah, hijira zuwa ga manzon Allah. Yayin da kai hijira sai ka tafi wani wuri inda babu gwamnati musulunci a wajen, babu wani shugaba wanda yake a madadin manzon Allah. Kaku Allah ce wa man yuhajir fi sabilillah wa man yakhruj min baytihi muhajiran ila Allah wa rasulihi, sharadin kenan. Ya hijira zuwa ga Allah da manzansa, thumma yudrikuhu al-maut, sai mutuwa ta riske shi a hanya. Faqad waqa ajruhu ala Allah, ko shakka babu ladan sananin tabbata a wajen Ubangiji. Duk da yayi hijira a hanya kafin ya je garin hijiran ya mutu, yana da lada a wajen Ubangiji. Wa kana Allahu ghafurur rahima, Ubangiji ya kasance mai gafara ne, Ubangiji ya kasance mai jin kai ne. Wannan ayoyi suna zuga sahabbai, suna kwadaitar da wajen yin hijira. Haka kuma wannan ayoyi suna zuga mummune da kwadaitar da su wajen yin hijira. Har yanzu aka samu gwamnati take aiwatar da musulunci, kuma kana da ikon zuwa ka je ka tallafa mata dan musulunci ya ci gaba, wajibi ne ka yi hijira zuwa gare ta, ka kaurace wa inda ba a yin wannan aiki da musulunci. Ina fata an fahimta. Wa idza darabtum fil ardi, Ubangiji ta'ala ce idan kun yi tafiya cikin ƙasa, ad-darbu fil ardi as-safar, amma ad-darbu bil ardi shine shafar ƙasa wajen taimama. Idan an ce daraba bil ardi, kaga daraba ya ta'addi bil ba, ya zama al-masjid. Daraba fil ardi ya zanto as-safar kenan. Idan daraba ya ta'addi bil fa ko bi fi, idza darabtum fil ardi wa idza darabtum fil ardi, idan kun yi tafiya a cikin ƙasa, fa laysa alaikum junahun an taqsuru min as-salah, babu laifi akan ku tauye sallah. In khiftum an yaftinakum alladhina kafaru, in kun ji tsoron kafirai su fitine ku. Innal kafirina kanu lakum aduwwan mubina, lalle kafirai sun kasance makiya ne mabayyana. Wannan aya tana cewa babu laifi in kun yi tafiya ku tauye sallah, kasru sala. To shi kuma al-kasru kasrani, akwai kasrun fil kamiyya, akwai kasrun fil kayfiyya. Kasrun fil kamiyya ba ne kake surutu ne. Kasrun fil kamiyya rage adadin rakawoyi, raka'a huɗu ka dawo biyu, shine kasrun fil kamiyya, kam rage adadi. Akwai kuma kasrun fil kayfiyya, rage sifar sallah din, rakawoyin suna nan amma sifar ce ta rage. To wanda ake nufi a wannan aya, hal huwa kasrun fil kayfiyya, rage adadin rakawoyi ake nufi? In mun ce adadin rakawoyi ake nufi, to wannan aya ta zanto kenan madogara akan sallan ƙasar. An gane ko? To amma kuma sai zanto sallar ƙasar za a yi ta ne kawai in ana cikin jin tsoro, dan Allah ce in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru, in ba a cikin jin tsoro ba za a yi ƙasar. Idan ko muka ce ayar tana magana ne akan kasrun fil kayfiyya, rage sifar sallah ake buƙata, ba rage adadin raka'o'i ba. To wannan sallah sai zanto ana magana ne akan salatul khawf. Dan haka Allah ce in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru innal kafirina kanu lakum aduwwan mubina Kuma sai ta zanto ayar gaba ɗayan ta din kanun labarai, labaran dalla dalla. Wa idza kunta fihim fa aqamta lahum as-salata faltakum ta'ifatun minhum ma'aka وليأخذوا أسلحتهم فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم ولتأت طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم ود الذين كفروا لو تغفلون عن أسلحتكم وأمتعتكم فيميلون عليكم ميلة واحدة ولا جناح عليكم إن كان بكم أذى من مطر أو كنتم مرضى أن تضعوا أسلحتكم وخذوا حذركم إن الله أعد للكافرين عذابا مهينا فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. Sauran bayani sai gobe da yamma. Bayani sai gobe da yamma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.